Kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa da nuna masa soyayya ta ƙololuwa, ba wanda zai gaya mana ita. Ba wanda zai gaya mana kare martabar manzon Allah da nuna masa soyayya ta ƙololuwa da babu kamarta. Babu wanda zai gaya mana wannan. Saboda me? Saboda mu a tafiyar mu ba mu yadda ma mu dangantu da wani ba sai shi. Ba mu yadda mu danganta kanmu da wani mutum mu ce mu ɗan tafiyarsa ba ne, sai dai mu ce mu ɗan tafiyar sunnar manzon Allah ne. Saboda haka duk mu da shi can muka tokare. Duk waɗanda suke rikici da mu ko suke ja da mu sun dawo sun danganta kansu da wasu mutane. Amma mu an kasa raba mu da shi, akan wannan ake rigima da mu. Kuma wannan da shi ya rabu da hanyar manzon Allah. In ka ce sunnar manzon Allah ba hanyar sa ba kenan. Sunnar manzon Allah ba hanyar sa ba kenan. Ba shi ya ce a zo a bi ta ba. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Dukkan mu a nan kowa aka ce da shi ahlus sunna daɗi yake ji. Duk wani suna da za a kira mu da shi sai dai a sa mana. Amma ba mu muka sa wa kanmu muka ce mu a riƙa ce mana kaza ba. Ahlus sunna ɗin nan shi muka fi san. Kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mu bi wannan hanyar, kuma muka zaɓi ita za mu bi. Duk wani wanda yake rigima da mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dangantu da wasu mutane. Ya dangantu da wasu shehunai. Akan su yake rigima. Mu kuma muna rigima akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan abi sunnarsa, akan a dawo a yi masa da'a. To a haka zaka zo ka gaya mana san manzon Allah? Zaka zo ka tuhume mu akan rashin sanin girman manzon Allah da kare shi? Duka fafutukar da muke ta yi, fafutukar da muke ta yi shine a fifita maganar Allah da manzansa akan ta kowa. Wannan shine fafutukar mu fa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Babu wanda ya kai mu jan wannan aya. Duk wata tafiya da ake, ba wata tafiyar da take jan wannan aya irin mu. Kullum ma ce a zo a yi zube ban ƙwarya ta, amma Alƙur'ani da sunnar Annabi. Kullum haka muke faɗa. Mun yadda kowaye ya zo da fahimtar da ta ci karo da fahimtar Allah da abin da Allah ya faɗa da maganar manzansa, ai watsi da ita. Mu muke cika baki muna faɗar wannan maganar. Wani kuma zai zo ya ce mana, wai zai gaya mana san manzon Allah da girmama shi saboda Allah. In ban da renin wayo da renin hankali, ana so a mai da mutane su zama duk ƴan ƙwaya, ƴan shaye-shaye, a mai da mutane ba su san me suke yi ba, ba su fahimci kansu ba. Wane ne yake rigima akan cewa sunna sak, bid'a sam? Waye yake rigima akan wannan? Mu muke cewa sunna za a bi, ba za a yi bid'a ba. Muka ce duk wata bid'a, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, bakinsa mai daraja, cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Shi ya faɗa haka, muka dage akan haka, ake rigima da mu akan wannan. Dole sai an ɓamɓare mu daga kan wannan layin, an yarda cewa mu yarda wasu bid'o'i su kutso cikin addini. Mu yarda da bid'a hasana ko bid'a mubaha ko bid'a kaza ko bid'a kaza, har da wajiba.